بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawa da mu a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini a wannan titi na gidan Duwan, tsohon gidan Duwan, a wannan birni na Kwanni, a daidai wannan lokaci na bayan sallar magriba zuwa isha'i, inda muke karanta littafin Khuluqul Mu'min. Yau muna Laraba, 11 ga watan Al-Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan Julai, miladiya ta Annabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2024. Ai yanzu muna ɗabi'a ta takwas, ina ganin ko, daga cikin jerin gwanon kyawawan ɗabi'o'in da malin ya jero mana, wato ita ce ɗabi'a ta juriya da dauriya, abinda ake kira alhilmu a Larabci kenan. Mun karanto wato ma'ana hilm da kashi-kashensa. Muna cikin bayani dangane da misalai waɗanda malam ya kawo mana na wasu mutane na gari waɗanda aka cutar da su, aka taɓa mutuncinsu ko dukiyarsu ko lafiyar jikinsu, amma ƙarshe suka yahi, suka kau da kai, suka jure ba tare da sun ɗauki kowane mataki ba. Kawo waɗannan misalai, wato manufarsa shine mu yi koyi da irin waɗannan mutane magabata masu kyawawan ɗabi'o'i. Har yanzu muna cikin misallan, za mu tashi daidai shahi na 138, ina ganin ko da 20 na ko da 30 da 28, inda ya ce wa mithli raddin Rabi'. Nan ne ko? Nan ne ko? Yawwa. Mala ya ce wa mithli raddin Rabi' ibn Khusaym, irin mayar da martanin da Rabi dan Khusaym yayi alaman shatamahu, ga wanda ya zage shi. Satin da ya wuce mun karanta kisa wannan magabaci Arrabi ibn Khusaym. Wani mutum ya ce masa, ya kai wannan ya bawan Allah, wato da abin da wani mutum ya zage shi, sai shi Rabi yake cewa, ya bawan Allah, Allah ya ji maganarka, kuma tsakanina da aljanna akwai wata wahala, abinda ake kira wato Aqaba, akwai wata wahala, in ni samu ni yanki wannan wahalar ni shiga aljanna, zagin ka ba zai cutar da ni ba. In kuma ban samu na yanke wannan wahala ba, sakamako na yi kasance wuta, to na fi zama sharri bisa ga abin da ka faɗa min. Shi ne malai yake cewa shi ma Ibrahim Adham an yi mai irin wannan, an zage shi, sai mayar da martani kamar yadda Arrabi'u ya mayar da martani. Shine ya ce wa mithlu raddin Rabi, irin mayar da martanin da Rabi'u ya yi ibn Khusaym alaman shatamahu, ga wanda ya zage shi, radda Ibrahim, shi ma Ibrahim ibn Adham ya mayar da irin wannan martani alaman sabbahu, ga wanda ya zage shi. Faqad sabahu rajulun, an samu wani mutum ya zagi Ibrahim ibn Adham. Faqala, ya ce masa, anta kal, kai kare ne. Wannan zagi ne a duniyar Larabci ko a mujtama namu na Hausawa, idan ka ce mutum kai kare, ai ka zage shi. Ana fahimta ko? Aka siyar dubi wannan mashahurin malami wanda an san shi da zuhudu da jin tsoron Allah, sai ce masa kai kare ko kai kare ne. Fajabahu, sai Ibrahim ibn Adham ya karɓa ma wannan bawan Allah, yace in dakhaltul janna fa ana khairun min al-kalbi, in dai na samu na shiga aljanna, to na fi kare alkhairi. Yace wa in dakhaltun nara fa ana sharrun min al-kalbi, in kuma ni dan wuta ne, na je Allah ya sani wuta, to ƙara ma kare da ni. Ana fahimta jama'a? Ashe duk inda ta faɗi rataya, in dai har na samu na shiga aljanna, to na fi kare kenan. Don haka ce min kare ba zai cutar da ni ba. In kuma na yi sake bisa kaddara na shiga wuta, to kare ma ya yi.
Washatama rajulun, haka wani mutum ya zagi Bakar ibn Abdullahi al-Muzni, Bakar dan Abdullahi al-Muzni, wani mutum ya zage shi, wa balaga fi shatmihi, ya kai mutuka wajen zagin sa, wa huwa sakitun, a lokacin Bakar ibn Abdullahi yayi shu, bai ce masa uffan ba. Faqila lahu, sai aka ce mashi Bakaru, ala tashtumuhu kama shatamaka, ba za ka rama zagin da yayi ma ba, ai ka zage shi kamar yadda ya zage ka. Faqala, sai ke cewa inni la a'rifu lahu shay'an min al-masawi hatta ashtumuhu bihi. Yace ban san wani mugun aikin da yake ba, ban san wata mummunar ɗabi'ar shi ba, ballantana in zage shi da ita. Inda na sani to da na zage shi. Wala yahillu li an armiyahu bil kadhibi, kuma baya halatta gare ni in jefe shi da ƙarya, mana in kikiro wani abu, kasanci in baka iya faɗa ba ya kire, wannan ai ba daidai ba ne. Garin ma zagin ko shan matar, ka tsaya inda wato aka yi maka, wanda ka yi din ma ba daidai ba ne. To in ma za ka rama, ka tsaya bisa haddin da aka yi ma. To sai ce ban san wani abu da yake da shi na mummuna ba, bale in ambatan mai shi ya zama matsayin zagi gare, sannan kuma bai halatta gare ni in jefe shi da ƙarya ba. Wa qala rajulun, haka wani mutum yana cewa li Thawr ibn Yazid, ga wani magabaci bawon Allah na gari da ake kira Thawr ibn Yazid rahimahullah, ya ce ya qadariyu, ya rafidiyu, ya qadariyu, ya dan qadariya. Wato ƙungiya ce ta masu musun kaddara. A san imani da kaddara yana cikin abin da ke kammala rukunnan aqida kyakkyawa guda shidda. To su kadariya ba su yadda da kaddara ba. Ya za a ce wai duk aikin da ya kwaru ko duk aikin da aka yi aikin Allah ne? Sai suka ce a'a, bawa yana da hannu a cikin aikinsa, bal ma shi ke aikinsa, ba magana Allah a ciki. Shi yasa aka kira su kadariya. Jama'a ce batatta, firka ce balla daga cikin firaqud dalal, daga cikin wato ƙungiyoyin da suke jingina kansu zuwa ga addinin musulunci. Don haka jingina ka zuwa ga wannan ƙungiya zagin ka ne, aibata ka ne. Don haka sai aka ce mafauru ya qadariyu, ya rafidiyu, ya kai dan shi'a. Faqala lahu, sai shi Thawr yake cewa in kuntu kama qulta li, idan ni kasance kamar yadda ka ce min ni dan kadariya ne ko dan shi'a ne, fa ana rajulun su'un, ni mugun mutum ne kenan, abin da ka faɗa min daidai ne, ba zan yi musunsa ba. Wa in kuntu ala khilafi zalika fa anta fi hillin minni, in kuma ina kan sabanin hakan, ni ba dan kadariya ba ne, ni ba dan shi'a ba ne, ka jefe ni ga wannan kalima, fa anta fi hillin minni, je kana yahi ma, ba kare bin da mu tsakanina da kai. Yama muna jin magabata. Wa qad qala rajulun marra, haka wani mutum wani karo ya ce li Salim, ga Salim dan Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhum, ya shaykh su, ya ce ya mugun tsoho. Haka ya buɗe baki ya kwada mu Salim dan Abdullahi dan Umar, jikan Umar dan Khattab, ya ce ya shaykh su, ya mugun tsoho. Faqala lahu Salim, sai Salim ya ce ma araka ab'atta ya akhi, dan uwana, ban ganin abin da ka faɗi nesa yake da gare ni. Inda lacizon kwabo kace mai lalle haka nake, saboda ni na san miyagun ayyukan da ni ko ka ambace ni da wannan sunan baka kuskure ba. Ya salam, shine ma araka ba'atta ya akhi, ya dan uwa, abin da ka faɗi ban ga kai tsaga da faɗi ba, bai nisa gare ni. Wasabba rajul ibn Abbas, wani mutum ya zagi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Falamma faraga qala, yayin da wannan mutum ya ƙari zagin shi sai ce ya Ikrama, almajirin Abdullahi dan Abbas kenan. Shi Abdullahi dan Abbas da aka zage shi aka ƙari zagin, sai kira yaronsa da ake kira Ikrama, ya ce hallin rajuli hajatan fa naqdiha, wai wannan mutum ko yana da wata buƙata ce domin mu biya masa? Yana yiwa watakila yana buƙata wani abu gare mu, amma mun kasa biya masa, shi yasa yi wannan zage-zagen.
Fana ƙasar rajulu, wannan mutum yana tsaye sai ji abinda Abdullahi dan Abbas ya mayan masa. Fana ƙasar rajulu, sai wannan mutum ya koma baya, wastahaya, ya ji kunya. Ana fahimta ku? Yawwa. Wa qala rajulun, afwan, wani mutum ya ce li Umar ibn Abdul Aziz, ga Umar dan Abdul Aziz, ashhadu annaka min al-fasiqin, na tabbata kai kana cikin fasikai. Wannan Umar fa wanda yake kira khamisu khulafa'ir rashidin, saboda kwatanta adalci da kyautata ma al'umma lokacin da ya jagoranci gwamnatin musulunci, aka ce kai, wannan sai dai a haɗa shi da Abubakar da Uthman da Umar da Ali, sai ya zama na biyar ɗinsu. Shi yasa ake kiran shi khamisu khulafa'ir rashidin. Tamma a hakan sai ga wani ya zo ya ce mai ashhadu annaka minal fasiqin. Kalli hadda wata kalimar ashhadu, bai ce ma inda ma ya zo ya ce anta fasiqun ko anta minal fasiqin, jumla tana da ɗan sauƙi. Sai da yasa ashhadu ya ƙarfafa su ne ce annaka, ga nuna tauki, ya ce minal fasiqina, na tabbata kai kana cikin yan iskan gari. Kala, sai ce kala, abinda Umar dan Abdul Aziz ya kada baki ya ce masa, laisa tuqbalu shahadatuka, je ka can ba a karɓar shaidarka. Inda ana karɓar shaida ce ba da na yi da ni fasiki ne, ce ka je ka ba a karɓar shaidarka, da kai ne fa. Allah ya sawake. Wa ana Ali ibn al-Husayn, daga Ali dan Husayn ibn Ali radiyallahu anhum. Wannan to yayi ki da manzo Allah kenan. Ali dan Husayn, wani Husaini dan Ali, wani Ali mijin Fatima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan Aliyun da za mu magana ga kansa, me yake da manzon Allah kenan? Husaini me yake ga manzon Allah? Ba shi ka manzon Allah ba, to dan shi ba kama kunne ko yawa, kama kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annahu sabahu rajulun, wani mutum ya zage shi, farama ilaihi bi khamisatin, sai ɗauko ta da kakkashar da ya bashi. Kanat alaihi, kuma yana saye da ita, sai ya ɗauka ya bashi. Wa amara lahu bi alfi dirhamin, yace a bashi dirhami 1000, dirhami 1000, yace a ɗauka a bashi dirhami 1000, kuɗi ne. Fakala ba'dhum, sai sashe daga cikin 'yan majalisa suka ce, jama'a lahu khamsu khisal, malan ya tara masa ɗabi'o'i guda biyar mahamuda, dukkan su abin yabo. Alhilmu, na farko ga juriya da dauriya, bai rama zagin da aka yi masa ba. Wa isqatul adha, ga kuma kayan da cutarwar da yayi masa. An fahimta ko? Wato ya yahi masa kenan, tunda har ya iya ɗaukar kyauta ya bashi. Na uku, wata khalisur rajuli, da tsamar da wannan mutum mimma yub'idu min Allah azza wa jal, daga abin da yake nisantar da shi daga Allah. Menene? Fushin Allah madaukakin sarki. Me yasa ya nisantar da shi, ya tsamar da shi kai daga abin da yake nisantar da shi daga Allah? Saboda ya yahi masa. Na uku kenan ko? Na huɗu, wa hamalahu ala nadami wat tauba, ya ɗauke shi ya daura akan yin dana sani da tuba. Mutumin da ka zazzaga, ƙarshe sai ya ɗauki dukiya mai yawa ya baka, ya ɗauki suturar jiki ya baka. Dan Allah, in dai kai dan kumya ne, bai kamata ka ji kumyarsa ba? Kuma alamun yahiwa ne. Don haka wa hamalahu ala nadami wat tauba, ya ɗauke shi ya kai shi gonar da na sani da kuma tuba. Da haka sai da na sani ya tuba, ce daga yau ba zan ƙara zagin kowa ba. Warjuhi ila madahin ba'da dhanbi, da kuma dawowa wannan mutum daga abin nan, ya dawo zuwa yabo bayan zargi. Da zargin wato Ali ibn al-Husayn yake yi, yanzu kuma da ya ga wannan ai mai goma na arziki ko dubu na arziki, sai ya dawo yana yabawa bayan da wato bayan da zargi yake yi. Ishtara jami'a dhalik, mala yace ya sai dukkan wannan bi shay'in min ad-dunya yasir, da wani abu na duniya dan kaɗan. Ashe kaga in kana da dukiya bai kamata wato ka ja ma kanka reni ba. Yaran unguwa suna zagin ka saboda ruwarka, kana ƙoƙarin wai kai su commissariat, kana son ka kai su wato police station a hukunta su.
Wannan ba daidai ba ne. Wani bawan Allah a wata unguwa da ya zo, yaran unguwa wani suna suka yi mai mai muni saboda maruwaci ne baya ba su. Kawai sai gargada su ya kai su wurin 'yan sanda a hukunta su. Kaga wannan ba daidai ba ne. Inda yana da wayo, da ya ɗiba daga cikin arzikin shi ya ba su, ko dukkansu, ko kuma abin da ake kira farrik ta sut, raba kansu sai ka jagorance su, ko ba haka ba? Suna su 10, sai kira biyar manya-manya waɗanda a shugabannin, sai ɗauki dukiya mai yawa sai ya ba su. Kaga yanzu idan mabiyansu suka fara zagin alaji, to su waye za su hukunta su? Su ne. Kaga shikenan ya raba kansu. Divide and rule, ka raba kai sai kai shugabanci. In kuma zai ɗauki karantarwa musulunci, sai ya ɗauka ya ba su. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum, ka kyautata wa mutane sai ka mallake zukatansu. Da gaji yadda ake. Wa qala rajulun li ba'd al-hukama, wani mutum ya ce masashen masu hukunci, wato shugaba ne, sai wani mutum ya zo ya iske shi. Shine wa qala rajulun li ba'd al-hukama, ya ce la sabbannaka sabban yadkhulu maka fi qabrik, zan zage ka zagin da zai zama tarihi gare ka, ma'ana sai kowa ya ji wannan zagin, domin sai ya shiga tare da kai a cikin kabari. Yadkhulu maka fi qabrik, ba za a daina tuna wannan zagin ba har ka mutu, har a saka a cikin kabari. Faƙala, sai wannan shugaban ya ce ma'aka ya da kulu lama'i, a'a, ya dai shiga cikin kabarinka tare da kai, amma ba ni ba. Aga ya kashe mai jiki ko yawa. Wajtaza Abu Usman al-Hairiyu, akwai wani magabaci da ake kira Abu Usman al-Hairiyu, ya zo ƙetarewa ko gittawa yauman fi sikkatin, a cikin wata kwarkwada a wani yini. Faturihat alaihi ijanatu ramadin, sai aka jego masa da wani daro ko kwano ko roba tana cike da ainihin wato habbi. An san habbi ko toka a wata Hausa. Fa nazala an dabbatihi, sai wannan bawan Allah Abu Uthman sai sauko daga dabbarsa, dama yana kan abin hawa. Fasajada sajadata shukri, sai sujuda ta gode ma Allah. Ya zo gittawa a wata kwarkwada, sai aka jeho masa habdi cikin wani kwano, duk ya bata masa jiki. Sai ya tsaya ya sauka, sai ya sujuda ta godiya. Me yasa ya sujuda ta godiya? Thumma ja'ala, kahin ambato dalilin, sai malai ce sai ya ci gaba yanfubur ramada, yana kakkabe wannan tokar ko habdi an bihi daga tufafin shi. Walam yaqul shay'an, ya ce komai ba. Fakila, sai aka ce mai ala zajartahum, ba za ka tsawace su ba? Karamakallahu, ya kamata a tsawace su, kasu sake irin wannan karan aiki. Fakali, sai ya ce a'a, inna man istahaqqa an-nara fasuliha ala Ramadi lam yajiz lahu an yaghdab. Yace inna man istahaqqa an-nara, lalle wanda ya cancanci a kona shi da wuta. Wane ne ya cancanta a ƙone shi da wuta? Shi din. Me yasa ya ce haka? Ya sai yana miyagun ayyuka. Don haka shi yana ganin in Allah ya mai azaba, wato daidai ne, yana iya ɗaukar wannan hukunci. Kai yaya? Kai ma haka ake? Ka cancanci Allah ya sa ka wuta ko baka cancanta ba? Na'am, Bashir, ka yi shi. Ai dukkan mu ba mu da tabbacin ina za mu ko. In dai muka shiga aljanna, to falala Allah ce, don ba mu da wani aikin da Allah zai kai mu aljanna don shi. Shiga wuta mun cancance ta, saboda Allah ya ce kar mu yi, kuma muka yi. Ya ce mu bari, mun ki bari. Cikin mu wane ne bai saba ma Allah ba subhanahu wataala a tsawon rayuwa ce? Kai koda a wannan sati, kai koda a wannan yini, sabo guda yana iya kai, yana isa ka wuta. Sabo guda kacal yana iya zama sanadiyar ka shiga wuta, kamar yadda aikin da'a yana iya zama sababin da Allah zai sa ka rahamarsa, wato zai haɗa ka da rahamarsa ka shige aljanna. Don haka shi yana ganin ya cancanta ya shiga wuta, amma me yake faruwa? Fasuliha, sai aka tsaya aka yi sulhu da shi alar ramade, sai aka kai shi inda toka take ko inda haɓi yake. An fahimta? Wato shi ya cancanta ya shiga wuta, sawa'un In Allah ya ga dama zai yi mai azaba da wutar duniya, ce amma ba a yi mai ita ba, sai aka zubo mai haɓɗi. Me ya kamata ya ce? Alhamdulillah. Inda Allah ya ga dama da ba haɓɗi ba ne, menene? Wuta ne. To yanzu ya kamata ya faɗa, sai ce to wanda aka yi ma haka, lam yajzi lahu, bai halatta gare shi ba an ya ghadab, ya hasala. Don haka ba magana hasala tare da ni. Wannan yare ne na magabata masu jin tsoron Allah, masu gudun duniya, masu kuma dauriya da juriya da haƙuri. Wadu ya Abu Uthman al-Hairi, haka dai Abu Usman al-Hairi wanda muka gabatar da kissarsa, wato an taɓa gayyatarsa ila da'awatin, zuwa ga wata walima ta cin abinci. Wa kana da'i, shi wanda ya gayyatar ya zamo qad arada tajribatahu, ba abincin za a ci ba, yana son ya gwada shi ne, yana son ya gwada shi ne. Falamma balaga manzilahu, yayin da ya kai gidan shi, mana shi wanda ya gayyatar, da ya gayyato shi Abu Uthman, Abu Usman yana zuwa gida ne, qala lahu, sai ce masa laysa li wajhun, bani da komi, gayyato ka dai ni, amma magana abinci babu, in ka ga dama ka saya, in baka gani ba ka koma. Faraja Abu Uthman, Abu Usman ya koma wasa. Falamma zahaba, lokacin da ya ce ghaira ba'idin, ba tare da yayi nisa ba, da ahu thaniyan, sai sake kiransa. Fa qala lahu ya Ustaz irji, ya ce malan dawo. In kai ne zaka dawo? Na'am, wallahi ba zan dawo ba. To da wani dalili? Faraja Abu Uthman, amma Abu Usman saboda juriyarsa sai ya dawo. Fa qala lahu, sai ya ce masa mithla maqalatahu al-ula, irin maganar da ya faɗa mai a karon farko, ya ce masa ba ni da wani abu tare da ni, koma. Faraja, sai ya koma wasu. Thumma da ahu thalitha, sai saki kiran shi karo na uku. Wa qala ta irji ala ma yujibul waqt, zo ka samu abin da dama ta bayar, dan dawo kai haƙuri da abin da lokaci ya zo da shi. Faraja, sai sake dawowa. Falamma balagal bab, yayin da ya iso ƙofarsa, qala lahu, sai ya kwada masa mithla maqalatihi alula, irin maganarsa ta farko, cewa mi koma babu wani abu tare da ni. Faraja Abu Uthman, Abu Uthman ya koma. Thumma ja'ahu rabi'a, sannan ya sake kiran shi, ya zo mai karo na huɗu. Faraddahu, ya sake mayar da shi, hatta amalahu, yayi mu'amala da shi bizalika, da irin wannan mummunan mu'amala, marrat, karo bayan karo. Wa Abu Uthman, shi dai wannan malamin Abu Uthman al-Hairiyu, la yataghayyar min dhalik, bai canza kamata ba, yadda ya zo karon farko haka yake karo na biyu da karo na uku da karo na huɗu, bai hasala ba, bai husata ba. Fa kabba ala rijlaihi, sai wannan mutum ya kwaɗe akan kafafuwansa. An gane ku, wato jassama kenan. Sai lin dawo, qala, sai ce ya Ustaz, malan, innama aradtu an akhtabirak, wallahi na yi nufin kawai in jaraba ka ne, gani kana cikin masu dauriya, masu haƙuri, ko baka cikin su. Fama ahsanu khuluqo, me kyawun dabi'o'inka, bana Allah ya baka dabi'o'i na gari, ana maka wulakanci amma baka hasala, ana maka ganganci amma ka ki husata, Allah ya taimake ka da ɗabi'o'i na gari. Faƙala, sai wannan malami ya kada baki ya ce innal ladhi ra'aita, ai abin da ka gani na ɗabi'a ta wadda kace kyakkyawa, huwa khuluqul kalbi, ai ɗabi'a ce irin ta kare. Innal kalba, ai shi kare, idza du'iya, duk lokacin da aka kira shi ajaba, zai karɓa. An fahimta ku? Da an ce kare ga abinci zai karɓa. Wa idza zujira, in kuma an kore shi aka tsawace shi, in zajar, zai karɓi wannan tsawata. Wannan tawalu'u ne na yasa ya faɗi wannan magana, saboda mutanen kirki ba za su bari ana ta yaban su ba, ko dai su bar wurin ko su mayar da martani. Ana fahimta ko? Ɗazu nake ji wani bawan Allah ce wani kana sallar luha ko wani lokaci, ya ce kai wani abba ka gani ba, shi sai ya yi kiyamun laili zai sallar luha, ni ko sallar ragaye ta ni kai inda ina kiyamun laili da ba zai sallar luha ba. Wannan menene? Tawalu. Amma ana yaba ka, wani akwai karatun Qur'ani, a wannan ai na kasuwa kan gani, ai a gida ko bacci ban yi. Allah ya sauke.
Wannan kenan. Ya Allah, muna taimake, ya Allah, muna roƙonka ka taimake mu da ɗabi'a ta gari. To sai malai ce ilajul ghadabi, maganin hushi. Na farko dai, shi hushi, waɗanda a tare da kai, wato kada su ingiza ka kai shi, shine abu na farko. In ko sun ingiza ka, to kada ka yi shi. In ka yi din, to ga magani. Domin ga wasu mun ga misali, an ingiza su, ya kamata su hatsala, su fusata, amma sun fusata sai suka yi haƙuri, suka kau da kai. To in ma ka hasalan, ga magani. Shine mala ya ce yajibu ala kulli muslimin, wajibi ne ga kowane musulmi namiji, wa muslimatin, da musulma mace, ma'rifatu amradil qulubi, sanin rishin lafiyoyin zukata, wa ilajuha, da kuma yadda ake magance rishin lafiyar zuciya. Saboda hushi yana cikin rishin lafiyoyin zuciya, kun ba shi kadai ba ne, suna nan da yawa, amma kun ba mu cika kula ba. Sai malai ce wa maradul qalbi, rishin lafiyar da zuciyar take yi. Ba wai ka je zuciyarka tana ciwo ba, a'a, ba wannan ake nufi ba. Wannan yana daga cikin rishin lafiyar gangan jiki. Shi ya ce rashin lafiyar zuciya, irin shubuha, irin shawa, irin hushi da sauransu, to shi ake magana akai. Da haka sai malai ce wa maradul qalbi, shi ciwon zuciya, khafiyun, a ɓoye yake, kalla ya'rifu sahibuhu, shi ma mai ɗauke da ciwon mai yiwuwa bai san yana ɗauke da wannan ciwon ba, sai in an faɗa masa. Sau da dama wani za a faɗa mai, wani ya kamata ka rage hushi, ce hushin mi ne? Ni ai ban ko da hushi. Kuma duk jama'a sun yi ittifaqi wani yana da saurin hushi. Haka dai jama'a, ko ba haka ba? Kaga shi an ɗauke da rashin lafiyar amma bai sani ba. Sai malai ya ce fali zalika, don haka ya ghafulu anhu, zaka ga mutum ya rabkana daga wannan rashin lafiyar, bai tashi yana neman magani ba. Wa ilajuhu, abin da an maganin hushi, huwa an yanzura ila illa, tashin farko mutum ya kalli sababin wannan hushin. Wa man arada an yakifa ala uyubi nafsihi, dukkan wanda yake son ya gane aibobin kansa, mi an matsalar rayuwarka wanda jama'a ba su so, kana da miyagun ɗabi'oyin da jama'a da a tare da kai suna kyamar su, kuma duk abin da mutanen da a tare da kai suke kyama, to mala'ikun da ma suke tare da kai ba su san wannan ɗabi'a. To ya za ka yi ka gano ɗabi'o'inka miyagu waɗanda al'umma ba su so? Sai malam ya ce falahu fi zalika arba'u turuq. To ga hanyoyi guda huɗu dukkan mutumin da yake son ya gano ɗabi'o'i ne miyagu waɗanda al'ummar da a tare da su ba su san waɗannan ɗabi'o'in, bal ma Allah da manzon Allah sun hana ɗabi'antuwa da waɗannan ɗabi'o'in, to ga wasu hanyoyi guda huɗu da zai iya gano su. Al'ula, hanya ta farko, an yajlisa, ya yi ƙoƙarin zama baina dai shaikhin, a gaban malaminsa a matsayinsa na ɗalibi. Wannan shaikhin ya zamo basirin, yana da basira, yana da lura, yana da hankali, ya san abin da kan je ya dawo. Na'am, basirin bi uyubin nafs, yana da basira dangane da aibobin rayuwa, mana ya san rayuwa, ya karanci ɗan adam, ya karanci halayyar ɗan adam. Ya'rifuhu, yu'arrifuhu uyuba nafsihi, sai wannan malamin ya sanar da shi miyagun ɗabi'o'insa, aibobin kansa. Wannan maganin yana da wahala, ba kowa yake iya yansa ba. Ka je wajen malaminka wanda ka san malami ne na Allah, yana tare da kai, ila ma ya san tasowarka, a unguwar ko yake. Malam, eh, don Allah ya yi mini nasiha dangane da ɗabi'o'in da ake gani ina yi waɗanda ba daidai ba. Malam ya ce, to Ibrahim, tun da ka ce haka, to fa kana da yawancin abinci. Amma fahimta, misali wai sai a faɗa ma ɗabi'o'inka wanda ba su dace. Akwai wasu magabata waɗanda ba sai ka je ka yi tambaya ba, su da kansu za su kira ka su zaunar da kai, wani eh, to fa ka fara samun matsayi a cikin al'umma, ya kamata ka san matsayinka, markazuka bainal bashar, ka san matsayinka a cikin al'umma. Don haka ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza, ba ɗabi'a ba halinka ba ne, ba matsayinka ba ne. Kaga waɗannan suna taimaka mani, suna hangar da kai ɗabi'o'inka miyagu waɗanda ya kamata ka ainihin wato gyara. To wannan ita ce hanya ta farko, kuma ya kamata mu matsalu da ita. Akwai wahala a samu wani yana aiki da irin wannan hanya ɗin. Ka je ka samu dattijo ko malami wanda yana da basira, ya san ɗabi'o'in ɗan adam, ka tambaye shi, malam, don Allah an san ni da wasu miyagun ɗabi'o'i. Akwai wani malami, shi ba shi yake faɗa ma ɗalibansa miyagun ɗabi'o'insu ba, a shi a majalisa ran nan kawai sai rarraba fararen takardu, Ce dan Allah abin da yake buƙata a ambata min kowane daga cikin da ya san ina da wata mummunan ɗabi'a, dan Allah ya rubuta ta, kuma ba ni zai ba ba, ga akwati nan kowa ya saka. To shine bayan an tashi karatu ya tattara wannan akwatin ya je da shi gida, ya buɗa tsakanin masu yabawa da kuma waɗanda suka bar takardun ba su rubuta komai ba, da wanda suka daure suka faɗa ma malam ɗabi'o'in da ya kamata ya bari. Ana fahimta ku? Mafi yawancinsu sun yi ittifaki akan cewa malam yana yawan roƙo. A to da ba dole ya roƙo ba, ba sana'a yi. Karatun da aka yi tun da safe a yi da rana a yi da maraice. Fahimta ku? Haka mace tsakaninta da mijinta, ko miji tsakani ne da mata ta, in dai ka san kana zaman lafiya tsakaninka da matarka, sai ka tambaye ta, wance dan Allah waɗanne ɗabi'o'i ki sani garin miya? In su biyu na sai ta ce ba ka adalci. Wathaniya, hanya ta biyu da mutum zai iya gane miyagun ɗabi'o'insa, aibobin kansa, an yahtara sadiqan, ya zaɓi abokinsa, sadiq. An bayyanta ko? Wato abokinka na kud da kud, wanda yake maka gaskiya, bai maka togiya a harkar zamantakewa, shine sadiqun. Mutadayyinan, kuma ya zamo yana da addini, ya san menene addini. Wa yansibuhu raqiban, ya sa shi a matsayin mai kula ala nafsihi, akan rayuwarsa. Cewa ne ya ce na baka amana, duk lokacin da kaga na yi abin da ba daidai ba, dan Allah ka riƙe min hannunka mai sanda. Wannan daidai ne. Ka samu abokinka wanda ka san wato zai iya ma hakan, saboda a mutanen da kake tare da su guda uku ne. Akwai mutumin da masoyinka ne, soyayyar ta wuce iyaka, saboda wuce iyakarta baya ganin mugun aikinka, duk abin da ka yi na ƙwarai ne a wurin shi, hatta da wanda ba na ƙwarai ba sai ya yi ƙoƙari ya masa kwaskwari ma ya koma na ƙwarai, in ba haka ba kuma zai nuna kai da Allah da ya yi shi mana nawa ya yi, ai guda ne shi ka kaza shi ka ciki, ya yi ta ambaci kyawun ɗabi'o'inka, shi baya sa ambace ka da aibi. Wannan masoyinka ne? Na'am, masoyinka ne, amma ya wuce iyaka a cikin soyayya, bai maka adalci ba a babin soyayya. Sai na biyu, maƙiyin da baya ganin alkhairinka, shi duk abin da kai ba daidai ba ne, in kai mugu ya yada, in kai na ƙware ya yi ƙoƙarin canza masa ma'ana ko ya turbuɗe shi. Wannan masoyinka ne? Na'am, yana zama masoyinka a wani wuri. Sai na uku, mutumin da yake zama na adalci tare da kai, in kai abin ƙwarai ya tallata shi ya yaba, in kai mummuna kuma ya same ka ce wane ka yi abin da ba daidai ba, gaskiya shi karan jiya tsakaninka da wani mu'amalar ku ta yi muni kuma laifinka ne, haka ya kamata a gyara don nan gaba. To irin wannan abokin shi a azizu mai waye samu, kuma shi ko irin wannan aboki da wahala daɗe tare da shi, da wahala, saboda mai son rai da ya muna yawa. Irin wancan na farko shi muka yi so, Allah ya sauke. To shine ma ne ya ce an ya'rifa wayu an yakhtara sadiqan, ya zabi aboki mutadayyinan mai addini, wa yansibuhu, ya kafa shi raqiban mai kula ala nafsihi, akan kansa. Da Allah ka riƙa dan lura da ni, duk abin da kaga na yi wanda ba daidai ba ka dai min hannunka mai sanda. Wa thalitha, hanya ta uku da mutum zai gane aibin kansa, an ya'rifa uyubahu min alsinati a'da'ihi, ya riƙa gane aibin kansa daga halsunan makiyansa. Irin wannan da mun ka ambata, bai kamata kana ta faɗa da makiyanka ba, saboda wasu lokuta gaskiya suke faɗi a kanka. Akwai masu sharri, akwai kuma waɗanda gaskiya suke faɗi a kanka. Me yasa? Saboda su kula suka yi, ba su san ci gabanka, suna son abin da ke dakusar da rayuwarka ya bayyana. To masoyinka ba su faɗa, to amma makiyan sai su riƙa labari, ai kaza yi kai, ai kaza yi kai, oh to gaskiya ne wannan, haka bari in gyara. Suna taimaka ma ne a wani lokaci, amma su ba su sani ba. Wallahi makiyanmu suna taimaka muna a lokacin da muke ta faɗa da su, ai an ce kaza kai, waye faɗa wani, eh haka nan ne, muna kiyayya da shi, don haka binciken aibi na yake, kuma kai ka sani, balil insanu ala nafsihi basira. To waɗannan warrabi'a, hanya ta huɗu da mutum zai iya gane aibin kansa, an yi khalitan nasa, ya riƙa cakuda da mutane.
Fa kullu ma yarahu madhmuman bainahum yajtanibu. Duk abin da ya ga abin zargi ne, in wani yayi mutane suna zargin shi, to shi sai ƙoƙarin ya nisance shi. Duk abin da ka san mutane ba su so, to ka nisance shi, saboda akwai munkari da mutane za su yi itibaki akan wannan munkari ne, ko da shari'a ba ta yi magana kansa ba, to sai ka nisance shi. Waɗannan su ne hanyoyi guda huɗu da ya kamata mu yi aiki da su domin gano wane ne mu a wajen aibin kai. Sai malai ce wa min amradil qulubi, yana daga cikin rishin lahiyoyin zukata, almuta'allaqa bi hadha alkhuluqi alladhi ma'ana al'an, wanda yake da alaka da wannan ɗabi'a ta dauriya da kauda kai da haƙuri wadda a tare da mu yanzu, al-ghadabu, hasala, hushi, ranka ya ɓaci. To me ake kira al-ghadab? Sai malai ce al-ghadabu shu'latun minan nar. Shi hushi wani halshen wuta ne. Wa min nata'ijihi, akwai daga cikin sakamakonsa, mana abubuwan da suke sa hasala, akwai alhikidu, jin takaici. Ya taɓa ma abin da ba daidai ba, sai ka kulle shi a zuciya, kana neman ranar da za ka rama. Don haka duk lokacin da ya wani abu zai hasala ka, saboda dama ba wani matashiya da yake da shi cikin zuciya, zuciya ce naka, dama ba ya son ka, yana nan haƙe da kai. Alhikidu wannan ɗabi'a ce ta raƙumi. Cikin dabbobi raƙumi yana da wannan ɗabi'a. In kai mai ba daidai ba ko, to zai aje wannan abin a cikin zuciya, ko yaushe in ya samu dama to zai rama. To cikin mutane ma akwai masu wannan ɗabi'a. Allah ya sauke. Akwai wani tau, zan ne ba da kisa kai tsaye. Tun suna yara ƙanana sai suka yi faɗa da juna. Shi mai raba su sai zo ya bugi wannan, ya bugi wannan. Ana haka nan ko a da, sai ya raba su. Sai bawa Allah ne ya girma, ran ya zo wata majalisa ya zauna, sai ce a bashi shayi ya sha, irin wannan shayi ne ya buta da ake. Sai ɗaya daga cikin waɗanda an majalisa sai ce babu shayi, amma bari in ƙoƙarin yi ma. To shine sai ƙoƙarin yayi mai shayi, sai ya bashi. Bayan ya sha ya ƙare, ya ce tawo bawan Allah, ya ce na mai ce yanzu kan na yahe ma. Ya ce mini ma? Ya ce tun muna yara, yau sama da shekara 20 muna faɗa, kan buge ni, na kulle wannan bugun cikin rayuwa, ni ce wallahi sai na rama in ni girma. To ina ta neman sa'a ka ban samu ba, amma dai yau na yahi ma. Wannan shi ake kira mi hikidu. To haka raƙumi yake. To bai kamata musulmi ya kasance hakan ba. Na ba dan shayi ba da ya rama. To shi yasa wanda kake jin takaicinsa, duk abin da yayi ko da kaɗan ne zaka hasala kan shi. Macen da aka yi wa kishiya, tana so ko ba ta so, daga ran da kai mata kishiya, in ba Allah ya taimake ta ba, to sai ta riƙe ka cikin zuciya. Kaɗan in ka taba ta sai ta hasala, an rena ta yanzu ko tun da an samu wata rasa dan wannan abu ya taka kara ya karya ba, sai ta yi ta bala'i. Dama mafariya ce zuciyar. Hikiru kenan. Sai malam ya ce a wal hasd, da kuma kyashi ko hasada. Duk mutumin da yake hasadarka, to dan laihi kai mai kaɗan zaka ga ya hasala. Ba wai wannan laihin ba ne as-sanadiyya hasala, a'a, ai shi budawa na yi dama, wato akwai kiyayya tana nan cikin zuciya saboda hasada ka da yake. Ka rasa me ya faru tsakaninka da wani, babu jituwa. Abinda mutane za su yi mai 10 ne bai hasala ba, kai in kai mai dai sai ya hasala. Me yake faruwa ne tsakanina da wani? Dama yana hasada. Wa haqiqatu, wa abin da haqiqanin hushi, sai malai ce ghalyanu damil qalbi, tafasar jinin zuciya, li talabil lintiqami, saboda neman ramawa. Dama jini yana kai zuwa ga zuciya ko tsakanin jiyoji, to sai jinin ya riƙa tafasa, zuciyar ta riƙa bugawa sama ga al'ada saboda mai hasala, li talabil lintiqami, saboda neman ramawa. Amma ne ya kamata mu ce malam ba kowace hasala ko kowane hushi ake yi ba domin a rama. Akwai hushin da za ka yi ba niyyar ramawa gare ka ba, ko ba haka ba? A to wanda ya yi ka ƙari sai ma sai ka hasala, niyyar ramawa gare ka? Ko tsakaninka da mahaifinka sai ma waɗanda ya taɓa ma zuciya, kana da niyyar ramawa? Yawwa. Sai ma ne ce famata ghadibal insan, ko yaushe mutum ya hasala, tharat narul ghadabi, Wannan wutar ta hushi za ta zaburo, sauranan ya ghali bihi da mulqalbu, wato zaburar da jinin zuciya zai ta tafasa saboda shi. Wa yantashiru fil uruqi, ya yaɗo a cikin wato ainihin jiyoji. Wa yartafi'u, sai kaga yana ɗaukaka, yana ta tashi sama, kalma alladhi ya ghali fil qadri, kamar yanda kasan ruwan da yake tafasa a cikin tukunya, haka yanayin zuciya zai koma.